Cewa rayuwar duniya ba za ta taɓa zama a kasa zama a duniya ba. Kuma musulunci da aka aiko shi, an aiko da shi ne dan ɗan adam ya samu kwanciyar hankali. An aiko musulunci ne dan ɗan adam ya ci arzikin Allah. An aiko musulunci ne dan ɗan adam ya san Allah. An aiko musulunci ne dan ɗan adam ya bauta wa Allah. To a duk lokacin da ɗan adam ya ga zaman lafiya ya suɓuce masa, to ya bincika, akwai abin da ya faru. Ba daga Allah ba ne, daga wajensa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah baya canja wa mutane abin da suke da shi, to baya canja mu sai sun canja abin da ke cikin zukatansu. Kaga kenan kowane mu ya kamata ya yi bincike, ina ne yake yi wa Allah ba daidai ba, ya yi ƙoƙari ya gyara. Sai kaga ana samun gyara, ana samun gyara, har komai ya zo ya tafi daidai. Jama'a, mu tuna mana gidajenmu na ƙauye waɗanda ake yi da darni, babu zancen ƙyaure. Wasu gidajen ma haka ake barin su babu ƙyaure. Ko mu tuna munan da ke cikin birane, gidajenmu da daddare muke rufewa, amma da rana yana buɗe. Amma ga abubuwa a hankali a hankali, mun kasa tunani, mun kasa cewa me laifinmu, ya za mu yi mu gyara. Allah ya gyara mana. Ita fa rayuwa, ibada mu ba ita ba Allah ke amfana da ita ba. Saɓonmu ba zai cutar da Allah da komai ba, sai dai da mu. To saboda haka ya kamata kowane mu ya ji tsoron Allah, ya gyara a inda yake, ya gyara a inda yake. Babu wani mutumin da za a ce baya buƙatar ya gyara a inda yake, domin kishi ya riga ya game, kishi ya haɗe. Mutum yana sai da tattasai ko yana faskare, amma a nan ma a samu ƙwange. Mun tattara laifi mun ɗora shi inda babu shi. Ai masu hikima suna cewa laifi tudu ne, baka hango na wani sai naka ya taru da yawa, sai ka hango kan laifinka, sai ka hango laifin wani. Yan uwa, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah Ubangiji, abubuwan da suke damu mu na tashi tashi hankali, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Wannan annoba da Allah yake jarabar mu da ita ɗaya bayan ɗaya, Allah Ubangiji ya yi mana. Rashe-rashen lafiya da suka zamanto annoba su ma, Allah Ubangiji ya yi mana su. Allah Ubangiji, duk zunubin da aka yi, mu muka yi ko wasu mu ne suka yi, Allah muna roƙonka kai mana gafara. Sai dai Abbas, ran da sai dai Umar ya tsaye da shi ya ce yi mana roƙon ruwa, annabi muke tsaidawa, amma annabi tun da ya yi wa fati ga na kusa da annabi, yi mana roƙon ruwa. Ya ce to jama'a, ku san ku sani, rashin ruwa laifi ke sa Allah ya riƙe ruwansa, kuma duk zunubi yana da azaba sai dai in an tuba. To Allah mun tuba, Allah kai mana gafara. Allah, laifin nan da yadda ka turo mana da waɗannan masibu, mu muka yi ko wasu mu suka yi, Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana. Yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alqur'ani, ku yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ku rinka ga yadda shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمني ورحمكم الله.